الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna cikin suratul Hudu, kuma a yau za mu tashi aya ta 98 daidai cikin suratul Hudu. Idan ba a manta ba, muna bayani ne kan Fir'auna, Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kuma ɗan uwansa Annabi Haruna, gwagwarmaya wanda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi, gwagwarmaya wanda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi, wahalhalu wanda ya shiga da mutanensa. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kamar inda kowa ya gani, wato yana daga cikin manzanni na Allah wanda ya sha wahala da kafirai kuma ya sha wahala da waɗanda suka yi imani da shi. To kuma gaba ɗaya ɗokacin rayuwarsa a cikin jarabawa take. Wasu malamai suka cewa rasuwarsa ma da ya faru, ya rasu ne a wannan shekaru 40 na ɗimuwa da aka ɗora banu Isra'ila, domin an umarce su da su aikata abu suka ce ba su aikatawa. To kuma sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya masu ɗimuwa, za su dinga ɗimuwa a doron ƙasa, babu wani bigiran da za su tabbata a cikinsa. Suka ce cikin wannan yanayin Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya rasu, shi ma Annabi Haruna alaihi salatu wasalam cikin wannan yanayin Allah ya ɗauki ransa. To haka Annabi Musa alaihi salatu wasalam gwagwarmaya ya sosai kuma babba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa an cutar da Annabi Musa alaihi salatu wasalam fiye da irin cutarwa da shi aka yi masa, amma Annabi Musa ya haƙuri. To al'amari na Annabi Musa, idan ka kalle ta, tana koya mutum abubuwa masu ɗimbin yawa a rayuwa. A ciki akwai haƙuri, kan nan akwai juriya, kan nan akwai rashin miƙa wuya ga shaiɗani. Duk abubuwan da suka faru na ya tseratar da banu Isra'ila, kuma su banu Isra'ila su dawo shi kuma su rama masa da mafi sharri, amma Annabi Musa alaihi salatu wasalam bai yadda su ba. To haka ya ci gaba da wannan gwagwarmaya har rayuwarsa. To Allah Ubangiji ya aiko Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya zo ga Fir'auna da kuma mutanen Fir'auna. Ya aiko shi da ayoyi da kuma mu'ujizoji. Wa'annan mu'ujizoji iri-iri, manya-manyan su guda biyu, kan nan kuma akwai ƙananan su guda bakwai, waɗanda Allah yake cewa fi tis'i ayatin ila fir'auna wa qaumi, bi ma'ana cikin ayoyi guda tara wanda Allah ya aiko Annabi Musa alaihi salatu wassalam da shi zuwa ga Fir'auna da kuma jama'a Fir'auna. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa duk waɗannan abubuwan da aka yi, Fir'auna da yayi ƙarshe. Amma kuma ya kamata a gane ƙarshen Fir'auna shine duk ƙarfin mulkinsa da yake ji da shi, Allah ya halaka shi. Kuma an halaka shi a wauta irin tashi. Duk lokacin da tarihi ya tuna halaka da aka yi a Fir'auna, to zai ga cewa Fir'auna ya zan wawa. Wannan zai nuna muku cewar hatta hankali da wayo da kake da shi, Allah ne ya san maka. Idan Allah zai halaka ɗan adam, sai a mai da shi wawa. Sai ka ga ya aikata abin da duk wanda ya kalle shi sai ce me ke matsalar wannan mutum. Domin Fir'auna yana kallo, kamar inda na mana bayani jiya, aka ɗauki sanda aka doki ruwa ta dari aka wuce, shi kuma da ya tashi shi ma ya shiga ciki. Bai sanya aka yi ruwan ya dare ba, bai kuma sanya za a iya mai da ruwan ba.
Kuma ya fi kowa sanin Annabi Musa alaihi salatu wasalam yana da mu'ujiza, domin ya ga mu'ujizojin har guda 9 da idanunsa, kuma har da ta kai da cewar da bala'i ya kama su mutanen Misra, da kansa ya zo gurin Annabi Musa yake roƙansa, ya ce ka roƙa min Ubangijinka, domin tsakaninka da Ubangijinka akwai alƙawari. Idan aka yaye mana bala'in da muka samu kanmu a ciki, za mu yi imani da kai kuma za mu saki banu Isra'ila. Fir'auna da kansa ya san akwai abin da Annabi Musa zai iya yi wanda shi ba zai iya ba. Kuma Annabi Musa ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah ya ɗauke musu arrijiza wannan tashin hankalin da bala'i. Kannan shi kuma Fir'auna ya zo ya warware wannan alƙawarin da ya ɗauka, bai saki banu Isra'ilan ba kuma bai yi imani da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ba. Amma yana kallo Annabi Musa ya sa sandarsa ya doki teku, sandar da ta zama macijiya shi ma Fir'aunan ya tsorata. Sandar da matsafa yana ji yana kallo suka taru, kowanne ya miƙa wuya ya ce shi ya sallama, ya yarda wannan abin ba tsafi ba ne, mu'jiza ce daga Allah. Amma aka doki teku da ita ta dare suka wuce. Allah ya ce waturkil bahara rahawa, a bar tekun yanda yake, kai kuma ka taho ka wuce. Akwai rashin hankali wurin Fir'auna duk da irin wayansa. Allah Ubangiji ka ban mu da hankalinmu ya Allah tabaraka wa ta'ala. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke faɗa cewa fa shi Fir'auna ga abin da zai same shi ranar tashin alƙiyama. Allah ke cewa ya qadumu qaumahu yawmal qiyama.
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود.
Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa ya qadumu qaumahu yawmal qiyama. Wato shi Fir'auna zai yi wa al'ummarsa jagoranci ranar tashin alƙiyama. Jagoranci zai yi masa ranar tashin alƙiyama. Fa'aure da humun nar, ya shigar da su wutar jahannama. Tunda sun yi biyayya da shi a duniya, to kuma ya kamata su fahimci a lahira ya kamata su ma a ce sun bi shi. Shi yasa daga lokacin da kai wa ɗan adam biyayya a wannan duniyar tamu, to kuma ya kamata ka sani cewar ya kamata a lahira shi ma ka masa biyayya. Duk mutumin da ka san ba za ka iya bin sa zuwa inda zai shiga a lahira ba, to kada ka yi masa biyayya a duniya, ko wane ne shi. In ana bayani akan biyayya, ya ɗora ka akan wata hanya, wannan hanyar ya kasance ita ce hanyar da kake bi, kada ka taɓa yarda da wannan. To shi yasa muke bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda mun san ina manzon Allah za shi sallallahu alaihi wasallama, mun san makomar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan babu wani abin da yake na ja a ciki, babu wanda bai san makomar manzon Allah ba, kan da kuma babu wanda yake da Allah ya sauke akan wannan. Babu wani bawan Allah da bai san ina ne makomar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Hatta mutumin da yake kafiri shi ma ya san makomar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan ka bi manzon Allah, ka san ina manzon Allah zai kai ka. Idan ka bi wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya kai ka wani. To in ci gaba ko? Kamar an samu ɗan matsala kenan. Yayi? To shikenan. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abinda muke faɗa ku ya haƙuri, an samu ɗan katsewar al'amara, cewar shi Fir'auna zai wa al'ummarsa jagoranci ranar tashin alƙiyama, fa'aure da humun nar, kuma zai shigar da su wutar jahannama. Wannan babu ja a cikinta. Shi ne nake faɗa mana, duk mutumin da za ka ba a duniya, ka tabbatar da cewa wannan mutumin zai kai ka zuwa ga aljanna ne. Shi yasa ko matarka da kake ta kallo, kada ka yi mata biyayya da ka san za ta kai ka wuta. Ko ɗanka, kai ko mahaifinka, ka san wannan biyayyar idan ka yi masa wuta zai kai ka, ba za ka bi shi ba. Shi yasa manzo Allah yake cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq.
Bi ma'ana ba za ka yi biyayya ga abin halitta ba wajen saɓawa shi mahalicci, ko kuma magana da malamai suke faɗa. To da haka mutum sai ya fahimci wannan. Duk mutumin da ka san za ka bi shi, wallahi ka bi shi akan basira. Duk mutumin da ka san cewar idan ka bi shi ba ka da tabbas inda zai kai ka kauce. Fir'auna Allah yake cewa zai wa al'ummarsa jagoranci ranar tashin alƙiyama, fa'aura da humun nar, ya shigar da su wutar jahannama. Allah ya ce wa bi'isal wirdu, Allah ya ce tir da wannan mashiga, wannan mashiga da Fir'auna zai shigar da jama'arsa. Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa tir da ita, in ji Allah. Wani abu ne abin kyama a ce abin Allah ya sauke, a ce ga mashigar. Wannan mashigar Allah ke cewa al-mawrud, bi ma'ana wa bi'isa tir da al-wird, wannan mashiga al-mawrud wanda ake shigarta ita ce wutar jahannama. Allah ya ce tir da ita. Allah shi ya halarci wuta, amma Allah ya ce wutar ta yi muni, da kansa Allah yake faɗa. To shi yasa duk mutumin da yake da hankali kada yadda ya shiga wuta. Duk yanda za a yi da kai a duniya kar ka yadda ka shiga wuta, kuma kar ka yadda wani ɗan adam ya ma jagoranci ka shiga wuta. Kada ka yadda soyayya ta kai ka wuta, kar ka yadda ƙiyayya ta kai ka wuta, ƙauna kar ka yadda ta kai ka wuta, kwaɗayi kada ka yadda ta kai ka wuta, tsoro kar ka yadda tsoro ya kai ka wuta. Duk abin da za ka yi a duniya kada yadda a ce wannan abin a ce wuta zai kai ka. Domin babu wani asara a duniya da ya wuce ɗan adam ya waye gari a ce ranar tashin alkiyama a cikin wutar jahannama yake. Babu asarar da ta kai wannan. Allah ke ce innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama. Allah ce ala zalika huwal khusranul mubin. Allah ke cewa su waɗanda suka yi wato ainihin asara su ne wanda suka yi asarar kansu, suka yi kuma asarar iyalansu ranar tashin alkiyama. A ce ai tashin alkiyama a ce mutum wai yana wuta a wannan rayuwar da ɗan adam ya yi a duniya. To ita kuma rayuwar duniya gajeruwa ce, ta lahira ita ce mai girma. Wannan rayuwar duniya Allah ya kira ta ya ce mata'un, wani jin daɗi ne ɗan ƙanƙani. Hasalan wani jin daɗi ne ɗabi'ar ɗan adam ya kamata ya fahimci ma ba komai ba ce ita. To shi yasa ba a ɗauke ta komai ba. Amma ɗan adam ya zo ya yi amfani da duniyarsa don ya samu ta jahannama, wadda kuma in ya je can rayuwa ce zai ta har abada, wannan rayuwa ba za ta ƙare ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To Allah yake cewa tur da wannan mashigar da za a shige ta. Sai Allah yake faɗin me zai samu su Fir'auna da shi da jama'arsa. Allah yake cewa
وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa utbi'u fi hadhihi la'ana, za a bibiye su a cikin wannan rayuwar ta duniya da tsinuwa. Kenan za su bar duniya da tsinuwar Allah tabaraka wa ta'ala. Wa yawmal qiyama, haka ma ranar tashin alƙiyama za su ƙara sacin da tsinuwa ta Allah tabaraka wa ta'ala. Idan muna bayani akan tsinuwa da kuma tsinewa ɗan adam, shine ɗan adam a nesantar da shi gaban rahmar Allah. Shi yasa idan aka ce wani an tsine masa, wani babu shi babu rahmar Allah. Shi yasa shaiɗan tsinanne ne. Allah yake cewa iya da una min dunillahi illa inasa wa iya da una illa shaytanan murida. Allah yake cewa la'anahu Allah. Shi shaiɗan Allah ya tsine masa. Shaiɗan Allah ya tsine masa. Shi yasa duk yanda shaiɗan zai yi a duniyarsa ba zai taɓa shiga aljanna ba. To kuma babu abin da za a haramtawa ɗan adam ya ji abin ya haramtu gare shi wallahi irin aljanna. Wato bala'i ne a ce baka shiga aljanna ba. To kuma mutum ya shiga wuta, wannan wuta babu daɗi a cikinta, in ji Allah ya faɗa. Duk siffofin wuta da Allah ya siffanta mana da abin da zai faru a cikin wuta, wani abu ne da duk mutum da yake da hankali ba zai roƙi Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya shi a wutar jahannama ba, don babu daɗi a cikinta. Kan nan in ka shiga wuta ba mai tosaya maka, wani abun baƙin ciki babu wanda zai kalle ka ya ji tosayinka, babu shi. Ɗanka ba zai tosaya ma don ka shiga wuta ba, mahaifinka ba ya tosaya ma don ka shiga wuta, mahaifiyarka a duniya tana maka soyayya da ba mai maka irin wannan soyayyar, wallahi ba za ta tosaya ma don ka shiga wutar jahannama ba. Duk mutumin da ya tsira ranar tashin alkiyama, shi ɗin shi ne ya tsira, kuma ta kansa yake yi. Shi yasa Allah ke cewa li kulli mri'in minhum yawma idhin sha'ani yughni.
Wata rana ce za a yi wanda kowane ɗan adam abin da yake gabansa shi ya san markawa, babu ruwan shi da kai a matsayinsa na mutum. Shi yasa ɗan adam wallahi zai yi fata law yaftadi min azabi yawma idhin bi bani, buri zai ina ma a ce zai fanshi kansa daga wannan azabar da 'ya'yansa da iyayensa da 'yan uwansa wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Dan adam a shirye kiran tashin alƙiyama ya ɗauki duniya gaba ɗaya ya miƙa kowa shi ya shiga aljanna. To shi yasa duk yanda za a yi malam karkai da ka shiga wata kawai. Shi yasa Allah ke cewa alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Allah ce kowa je ji da kansa. Kawai duk ɗan adam da za ka yi mu'amala da shi ka tabbatar mu'amala za ta kai ku aljanna ne. Idan mu'amala za ta kai ku wuta wallahi kada ka yi ta. Idan ka yi ta ba za ka wange da daɗi ba wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan tashin kiyama babu alfarma, in an gama ceton nan an gama. Idan ka shiga wuta kuma ka shiga, babu wanda za ka kirawo, babu wanda zai taimaka maka, ba ka mutuwa ba ka rayuwa a cikinta. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa summa la yamutu fiha wa la yahya. Ba za ka mutu a wutar ba, kan nan ba za ka rayu ba. Shi yasa Allah yake cewa tir da wannan mashigar, wa bi'sa wirdil mawrud. Wannan mashigar Allah ya ce ta yi muni, tir da ita. Allah ya sauke a ce mutum wai wuta ya shiga, wanda ya halarci wutar shi yake faɗa, mu ba mu santa ba, ba mu san wutar ba, ba mu kuma sanya take ba. Sai an yi tashin kiyama an tura mutum cikin wuta, Allah ya ce da shi alaysa hadha bil haqq, ya ce wannan ba gaskiya ba ce. Domin a duniya ɗan adam yana da bakin da zai karyata ta, amma a lahira ƙarara take. Jama'a kar ku yadda ku shiga wuta. Afaman yulqa fin nari khairun amma ya'ti amina yawmal qiyama. Allah ce i'malu ma shi'tum. Wanda za a jefa cikin wutar jahannama shi yafi alheri, ko kuma wanda zai zo ranar tashin alkiyama yana amintacce. Allah ce to kowa ma ya aikata abin da yake so ya aikata. Ka dai gane ran tashin kiyama yawma idin ya tafarraqun, al'umma za su rabu biyu ne, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Wasu suna aljanna, wasu suna cikin wutar sa'ira. Wallahi a ɗan tudun la'arafi waɗanda yake suna nan doron la'arafi, ayyukansu na alheri da ayyukansu na shari ya zama iri ɗaya, amma baya ɗaga kansa ya kallo ta jahannama. Allah ce in ya kalli 'yan aljanna wannan zaɓinsa ne, shi zai riƙa kallo ya roƙi Allah ya zama yana cikinsu. Amma wa idza surifat absaruhum tilqa ashabun nar, idan aka juya fuskarsu suka kalli 'yan wuta, da kanshi zai ce Allah kar ka sanya cikin wayannan azzalima. Babu tausayi, ba mai san dan wuta, ba mai san sa. Allah jama'a mu kaucewa shiga wuta. Allah ce wa utubi'u fi hadhihi la'ana, a duniya sai aka bibiye su da tsinuwa, aka raba su da rahama ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yawmal qiyama, haka ma ranar tashin kiyama aka tsine musu. Shi talaka ce annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiyan wa yawma taqumu sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wuta ce ake bujurto da mutanen fir'auna da safe da maraice. Ba a yi tashin alkiyama ba, amma a cikin wutar jahannama suke, feshinta da bala'inta shi suke fuskanta. Kan ran da za a yi tashin alkiyama za a shigar da su azabar da tafi wacce suka samu kansu a cikinta. Wannan ihun da za ka yi da bala'i ba zai taimaka maka ba. Shi yasa za a ce da ɗan adam isbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. Wala haka mala'ika zai ce ko kai haƙuri ko kai haƙuri duk ɗaya ne. Idan kai kukan a banza, idan kai lallamar a banza, idan kai hayagaga a banza, har ɗan adam ba ka so a kawo maka wutar jahannama ya taya ka jin wutar, ba ka son wannan. Za ku yi mamaki ita azabar duniya kakan yi sha'awar a kawo maka wani ka ji cewar ashe ba kai kaɗai ba ne. Amma ran duk mutumin da ya shiga wutar jahannama baya so a ce a kawo wani. Lokacin da za a kawo musu wani sai su ce haza faujun muqtahimun ma'akum, shi su ce la marhaban bikum. Za a ce ga wata tawaga nan za a haɗa ku da su a wutar jahannama, shi su kalle su ce ba ma maraba da ku. Su ma ce bal antum la marhaban bikum, ku ne mu ma ba ma maraba da ku. Antum qaddamtumuhu lana wa bi'sal qarar. Yace ku ne kuka fara mana harkar wutar nan, kuka dora mu akanta, muka bi ku. Allah ya ce tir da wannan matabbata. A ce dan adam a wuta yake, malamai kada Allah ya kai mu wuta. Shi yasa ka roki Allah kada Allah ya kai ka wuta.
Ana so kullum ka ɗaga hannu ka roƙi Allah ka ce kada Allah ya kai ka wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake magana akan wato adi akan Hatimu Da'i. Hatimu Da'i mutumin kirki ne a jahiliya, amma manzon Allah da Adi ibn Hatim ya tambaye shi game da halin mahaifinsa, sai ce bai ɗaga hannu ya ce Allahumma qini azabaka yawma tab'ath ibadaka ba. Allah ka tsiratar da ni da azabarka ran da zaka tada bayanka. Shi yasa kullum ka roki Allah kada ya saka auta. Mafiya akasari muna roƙon Allah buƙatunmu na duniya, muna mantawa da roƙon Allah kada ya samu auta. Saboda mafiya akasari kamar ban ma san wutar ba. In ana ba mu labarin ta sai mu ɗauka wasa ne. In mutum fa ya shiga ya shiga kenan, ba za ka mutu ba. Allah ce wa nado ya malikul ya qadi alaina rabbuk qala innakum makisun. Za su kira maluku ka roƙan mana Ubangijinka a kashe mu mu mutu. Maluku zai kalle su ya ce kuna nan daram, a nan za ku tabbata babu mutuwa babu kuma rayuwa. Allah Ubangiji ka ba mu rayuwa mai kyau a duniya da kuma lahira. Allah yake cewa bi'isar rifdu. Allah ce tir da wannan kyauta. Al rifdu shine al'aba, kyauta. A ce a maka kyautar tsinuwa. Allah ce wannan kyautar tir da ita. Ita ce kyautar da aka yi wa Fir'auna. Kada ku manta Fir'auna babu irin mulkin da bai yi a duniya ba. Ya ji da kansa ya yi mulki. Shi yana ji shi mai mulki ne. Yana cewa alaysa li mulku Misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Ba ni nake mulkin Misr ba, ga korama na gudana ƙarƙashi na, ba ku gani ne. Duk wannan ɗaukakar da yayi, domin ya yi ɗaukaka ya nuna ya isa. Allah tabaraka wa ta'ala cewa zai mar kyauta da tsinuwa. To wannan kyautar da za a masa da tsinuwa, a tsine masa, wannan tsinuwar kyauta ce Allah ya masa. Tsine masa a duniya an mar kyauta, a tsine masa a lahira an mar kyauta. Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana da kan yake cewa wa yake cewa bi'isar rifdu, tir da wannan kyautar in ji Allah. Wannan kyautar da aka yi wa kai, wannan kyautar Allah ce tir da ta bata yi ba. Wace irin kyauta? Almarfud, wanda aka yi kyautarta. Wato tir da kyautar da aka yi kyautarta. A ce amma kyautar wutar jahannama kyauta, kuma shi ta za ka shiga, kuma baka isa ka ce a'a ba. Allah Ubangiji ka mana kyautar aljanna. Duk abin da muke duniya ya Ubangiji Allah, mu masu laifi ne fa, Allah ka yafe mana. Allah mun yadda mun yi ma laifi, Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ka yafe mana, Allah ka shigar da mu aljanna. Mun san aikin mu baya kai mu aljanna, amma Allah kai ne kake wa dan adam kyauta. Allah in ka azabtar da mu, me za ka yi da azabtar da mu ya Allah? In ka sa mu aljanna kuma wannan kyautatawar ka ce Allah, ka kyautata mana ka shigar da mu aljanna. Wannan shine abin da dan adam yake buƙata a duniya. A ce yayi rayuwa a duniya kuma a lahira ya shiga aljanna. Allah yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce zalika min anba'il qura.
ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد.
Allah yake cewa zalika min anba'il qura. Allah ce kun ga wannan labarin alƙaryoyi ne muke baka. Wa ake ba labarin nan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An ba shi labarin alƙaryoyi masu dama, an ba shi labarin al'umma masu yawa. Ga mutanen annabi Lut, ga mutanen annabi Hudu, ga mutanen Annabi Salihu, ga mutanen annabi Shu'aib alaihi salatu wasalam, ga mutane iri-iri, ga ma mutanen Fir'auna waɗanda suka yi gwagwarmaya iri-iri. Mutane suka ji da kansu kuma ƙarshe wasu Allah ya ɗauke su, aka wayi gari yanzu babu su. Wannan labarin da muke faɗa, duk jama'an nan da muke labarin babu wanda yake a duniya. Babu Fir'auna baya duniya, Annabi Musa ma baya duniya, Annabi Haruna baya duniya, Annabi Shu'aibun baya duniya, annabi Lutu baya duniya, Annabi Ibrahim baya duniya, Annabi Salihu baya duniya. Babu wanda yake duniya a cikinsu, babu su, ba 'ya'yansu, babu kowa. Duniyar kuma tana nan, duniyar ba ta ƙare ba. Duk da Allah ya ce azifatul azifa, in lokacin yayi amma ta kusa, lokacin mai kusancin ta kusanto, idan ta yi ne duniya za ta ƙare. Yau duk abin da za ka yi sai Allah Ubangiji ya ƙyale ka, ka gama abin da za ka yi, za ka rabu da duniyar kuma a ci gaba da mu'amala. Lokacin Fir'auna ya ɗauka da shi ake duniyar, an ɗauke shi kuma duniyar tana nan, Misira tana nan, ba ja baya aka yi ba. Wa'annan garuruwan da aka halaka suna nan, ba su bar duniyar ba. Al'umma kuma sun ci gaba da wanzuwa a duniyar.
Wanda yake tunanin zai ƙare duniya ya yi ƙoƙarinsa, ina ya iya. Shi yasa muke kira ga duk mutumin da yake ɗaukan makami wai zai dinka halaka mutane, ya gane ba abin da zai iya yi. Waɗanda suka fi shi sun yi, sun bar duniya, sun tafi, an banta da su. Yau ka zo ka ci wai kai aikinka ka ɗauki makami kana cutar da 'yan uwanka musulmi, kana halaka jama'a, wai kana neman kuɗi ko kuma kana neman suna don kana kallon kafi ƙarfinsu. Za a yi zamani babu kai, babu labaranka, kuma ba ka iya ƙare duniyar. Duk ƙoƙarinka ba ka isa ƙare duniyar ba. Kuma duk yadda kake tunani, wata rana sai lokacinka ya yi. Kai duk kirkinka, wata ran sai Allah ya ɗauke ka. Balle kuma a ce kai mutumin banza ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa haqqun ala Allah Allah ya tafi a shay'un min ad-dunya illa wada'ahu. Wannan haƙƙi ne ga Allah, babu abin da zai ɗaukaka a duniya face Allah ya aje abin ƙasa. Ko me, duk yadda kake tunanin kai mutumin kirki ne, sai wata ran Allah ya aje ka. Duk lokacin da kake tunanin ana amfana da kai, wata ran a idanka za ka ga an aje kai, yanzu ba da kai ake yi ba. To balle kuma kana tunanin kai mutumin banza ne dan ana jin tsoron ko kana da ƙarfi, wata ran duniya za ta aje ka. Idan kana tunanin za ka iya ƙara duniya ka je ka yi ɗin, ba za ka iya ba. Waɗanda suka fi ka ƙarfi, suka fi ka ilimi, suka fi ka komai da komai sun yi ƙoƙari, babu inda suka je. Yau an wayi gari ka Allah ya gano fiha, kai ka ce ba amma ba su taɓa wanzuwa a cikin duniyar ba. Da haka ɗan adam ya kiyaye mutunci tsakaninsa da ubangijinsa kawai. Ka yi abin da zai kai ka aljanna. Wallahi ranar tashin alkiyama in ka shiga wuta sai ka rena kanka. Wallahi sai ka rena kanka. Idan kana nufin kai ka iya rikici, a wutar jahannama za ka ga rikici. Iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al-asbab. A wutar jahannama inda kuwa ne da bala'i za ka ganta. To kuma za ka yi ta yi ne, ba za ta ƙare ba. Babu lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala zai ce wai yanzu a barku a matsayinku na mutane. Wannan babu. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana nan, yake cewa zalika min anba'il qura. Allah ce wannan da kuke kallo labari ne na alƙaryoyi, inji Allah tabaraka wa ta'ala, na qussuhu alaika, wanda muke baka kissoshin sa ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Labari kai ma ake baka, labari ake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu wanda Allah yake so a duniya irin manzon Allah, ko akwai shi? Babu shi. Allah ce muna baka labari. Yau bari in tambaye ku, ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ina manzon Allah? Shi ma yayi wafati ya bar duniya. Kai kuma me kake tunanin Allah zai ma nan gaba? Shi ya bar duniyar, amma wanda ya ɗauke shi Allah tabaraka wa ta'ala ya fi son sa fiye da kowa. Wanda ya ɗauki manzon Allah ya fi son manzon Allah fiye da kowa, amma ya ɗauke shi. Yau babu shi. Mu kuma wata mu ma babu, kuma wata ran babu ku, sai an waye gari ba kowa. Idan kun yi aikin banza, Allah ce yastabdil qauman ghayrakum wala taduruna hume shay'a. Yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Sai Allah ya canza wasu al'umma ba ku ba, kuma ba za su zama irin ku ba. Sai Allah ya kawo wata al'umma ba ku ba, ba zai cutar da Allah da komai ba. Duk yanda kake tunanin kai mutum ne, sai Allah ya ɗauke ka. Sai Allah ya kawo wata al'umma ba ku ba, ba mu ba, ya ɗauko wata al'umma da dacen ba kowa ba ne, sai Allah ya ɗaga su. Su ma duk ɗaga sun da ya wata ran sai Allah ya aje su. Wannan shine ita duniya, khafidatu rafi'a ce. Za ta ɗaga mutum kuma za ta aje shi a ƙasa. Allah Ubangiji kamar jagoranci. Allah ke cewa zalika min anba'il qura. Wa'annan labarai ne na alƙaryoyi na qussuhu alayka da muke baka kissoshinsa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ke cewa minha qa'imun. Wallahi cikin wa'annan garuruwan a kowace tana nan a tsaye, al'umma ce Allah ya tafiyar da ita. Idan ka je ga gine-ginensu, ga alƙaryar, amma al'umma an riga an tafiyar da ita. Wa hasid, a kowace kuma take a girbe, babu alƙaryar, babu al'ummar. Allah tabaraka wa ta'ala ya tafiyar da ita. Wannan ya ishe ka darasi. Wannan al'ummu ne da suka daga matsayi, suka kai wani irin girma, suka kai wani irin daraja a lokacin. Wasu ana tsoronsu duk duniya, wasu jama'a tsoronsu ake yi. Yau an wayi gari babu su. Adawa sun fi kowa ƙarfi, Wa'annan al'ummun da suka shuɗe a baya, Allah ce wala ba mu zalunce su ba, babu wani zaluncin da muka yi musu, ba mu cutar da su ba. Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa shi Allah laysa bi zallami lil abidi, Allah baya zaluntar bayansa. Da haka shi Allah tabaraka wa ta'ala baya zalunci. Babu wani wanda zai zo ya ce abin da Allah ya mar bai kyauta ba. Na farko dai Allah shi ya halicce ka, baka sanya Allah ya halicce ka ba matsayinka na mutum. Wannan halitta ta Allah ce. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya baka abinci, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya baka abin sha, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke baka numfashi. Babu wani abu da kake tunƙaho da shi a duniya face Allah ne ya baka. Ran ma Allah ne ya ɗauka ya baka, nashi ne ba naka ba ne. In ya ga dama ya ɗauki, idan Allah ya ga dama ya ba azaba, in ya ga dama kuma ya maka rahama. Babu wanda ya isa ya tambayi Allah don me yasa. Amma kuma cikin hikimar Allah baya zaluntar ka. Shine Allah kenan. Wa'annan alƙaryoyi da suka shuɗe a baya, Allah bai same su haka kawai ya azabtar da su ba. Allah ce ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Mu ba ma yi wa al'umma azaba sai mun aiko musu da manzo. Bi ma'ana an turuwa wa'annan al'umma da manzo, wannan manzo ya zo musu, kuma an ba al'umma dama su yi imani da manzan, an ba su dama ma su cutar da shi. Babu irin cutarwa ba a yi wa manzanni ba, Allah ne ya bari ai. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala so baka isa ka taba manzannin ba. Amma hatta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai da aka yi majina-jina, sai da aka cutar da shi, sai da aka zalunce shi. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala na kallo, ya bar shi ya shiga cikin wannan wahalar, ya bar al'umma suka taba shi dan ya zama darasi da kuma dama gare su. Cikinsu aka samu wasu suka ce la ilaha illallah, wasu kuma ba su yi imani ba. Ƙarshe abin da ya faru ya faru. Yau manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ake jin sunansa, shine Allah ya ɗaukaka sunansa, kullum muna masa salati. Wa'annan al'ummar da suke ganin su kaza ne suka cutar da manzala, babu wanda yake ambata sunansa, babu wanda yake tunƙaho ya ce ni dangin wane ne. Yau za ku mamaki, baka taɓa ganin mutum ya ce shi dangin Abu Jahal ba ne ko shi dangin Abu Lahabin ba ne. Dan adam yana gudun ma ya danganta kansa da wannan, duk da za ka iya kasancewa daga cikin su ɗin, saboda labarinsa Allah Ubangiji ya riga ya kau. Allah ya ce baya zaluntar bayi, shi Allah baya zalunta. In kaga Allah ya shigar da kai aljanna, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya shigar da kai aljanna ne da rahamarsa. Idan kuma Allah ya shigar da kai wuta, ya shigar da kai wuta ne da adalci irin nasa. Domin inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan, umarnin da Allah yake yi da adalci ne da kuma kyautatawa. Haka Allah Ubangiji yake mana, ya umarce mu mai adalci, shi kuma Allah babu wanda ya kashi zama adili. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala adili ne, cikakken adili. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna adalcinsa. Wallahi Allah, in ba Allah ba, ba za a dinka saɓan Allah a duniya ba. Allah ya ƙyale mu. Irin abin da al'umma suke yi a duniyar yanzu, sai ka ce da a ce wani mutum ne yake da wani iko, da yanzu babu wanda yake zaune a duniya. Shi yasa Allah yake cewa da Allah zai riƙe ɗan adam bima kasabu, da zunubin da suke aikatawa, ma taraka ala zahariha min dabba, da a doron ƙasa babu wani ɗan adam da yake motsi, da ba wata halitta da take motsi. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala haka ya ɗan adam. Duk musibar da ta same ku, domin a yafe muku, Allah ce fa ma kasabat aydikum, abin da hannayenku suka aikata ne, wa ya'fu an kasir, kuma da yawa Allah na yafewa. Sai kai abu sai a ƙyale ka, sai kai zaluncin ka a ƙyale ka. Wani ya fito ya abin da ya ga dama a duniya, Allah ya bashi lokaci ya ƙyale shi. Wannan ƙyale ka da ake domin ka samu dama ka ce ka tuba, sai a yafe maka. Idan ka ƙi kuma ya zama maka istidraji, liyazdadu isman, dan zunubin ka ya cika sosai, liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama, domin ran tashin alƙiyama ka cika zunubin ka dam, ran tashin kiyama Allah ya tada kai kuma wutar jahannama za ka tafi. Lokacin ina ƙarfin, lokacin ina wayan, lokacin ina dukiyar. Daga cikin kafiran zamanin manzon Allah, wani ya ce a ƙyale shi in dai ranar tashin alkiyama ne babu komai. Ya ce ina da dukiya ina kuma da 'ya'ya. Ya ce babu komai a ƙyale ni, zan ba da kuɗi in fanshi kaina. Da aka lace abdala algaiba amin takaza inda rahmani ahada. Ya je ya leƙo gaibi ne aka ce ana karɓa wani abu a nan gurin, ko kuma tsakanin shi da Allah akwai yarjejeniya. Wallahi a ranar yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Wata rana ce wanda da dukiyarka Da 'ya'yanka ba za su maka amfanin komai ba. Aka Allah ya faɗa. Babu wata dukiyarka da za ta amfane ka. Wallahi illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo wa Allah da zuciya tsarkakakka, zuciya kubutacciya, zuciyar da babu shirka a ciki, zuciyar da babu zalunci a cikinta, shine kawai Allah Ubangiji zai tseratar. Kannan kuma ga gafara da Allah ya sanya, wannan gafara kawai ta ishi ɗan adam. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ba a zalimi ba ne kamar da muke faɗa muku, shi yasa ya sanya gafara. Kai laifin ka ce ya yafe, sai Allah ya yafe ma. Kai ba yafiyar ba kaɗai, Allah ya ce yubaddilullahu sayyi'atihim me hasanatin, Allah sai ya canza zunubin da kai ya koma kyakkyawan aiki. Dan Allah wani irin romo ne wannan? Ai yana da yawa. Yanzu abin mamaki, ka sha giya, kai caca, ka yi zina, ka yi munanan ayyuka, ka tuba, Allah ya karɓi tubanka. Waɗannan ayyukan da kai munana sai a canza a ce kyawawan ayyuka ne, a rubuta maka lada dan ka shiga aljanna. Kuma ɗan adam ya yi tunanin Allah zai zalunce shi. Idan ka aikata aiki fa na alheri guda ɗaya, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ninka aikin alherin guda 10. Wannan shine mafi kankanta. Shine sai Allah ya ninka aikin guda 10, mafi kankanta kenan. Ba ana nufin za a baka lada 10 ba, a'a, za a ninka aikin 10. Daga lokacin da ka zo ka ce ka ba da gida guda fi sabilillahi, sai a rubuta, Allah ce a rubuta gida 10 ka bayar, kan nan sai a baka ladan gida 10. Wannan shine mafi kankanci. To kan nan kuma ba wannan ba, kamar sali habbatin ambatar saba a sanabila fi kulli sumbulatin mi'ata habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Wallahi akwai wanda su kuma nasu ya kai 700. Sai ka ba da naira 1 sai a ce ka ba da naira 700. Sai ka ba da miliyan 1 sai a ce to kayi kyautar naira miliyan 700. Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah kuma na ninninka wanda ya so, wani ninkin sa ya ma fa haka din. To kada kuma sai a baka ladan abin. Idan kuma ka aikata aiki mummuna guda ɗaya za a rubuta maka, shi ma kuma za a sanya ka on probation. Ka aikata laifi sai a ce to bari a ɗan jira ka a gani ko za ka tuba. Ba za a rubuta ba nan take ba. Idan ka tuba sai a ce to wannan tazakkaru fa idahum me mubsirun, ka tuna yanzu idan ka ya buɗe, ba ma za a fara rubuta maka wannan laifin ba, sai a barka. Idan kuma ka tabbatar da zunubin kayi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙyale ka. Duk ran da ka tuba sai a ce an yafe maka, kuma zunubin ya koma alheri. Dan Allah me kake yi zaka shiga wuta? To wannan shine yadda Allah yake mu'amalanta bayansa. Shi ya mu'amalanci bayansa, haka Allah yake mu'amalantar bayansa. To wa'annan abubuwa za ku fahimci Allah Tabaraka wa ta'ala ba zaluntar bayansa. Kai bari in faɗa muku, manzon Allah sama yake cewa idan mutum ya yi yunƙurin zai aikata alheri bai aikata ba, shine za a rubuta masa ya alheri ɗaya. Abin da yake zuciyarka shine bari in yi aikin alheri, sai kuma baka yi aikin alherin ba, to sai kuma a rubuta cewar ka yi aikin alheri, sai a ce mala'ika rubuta wane ya aikin alheri. Idan ka yi yunkurin za ka aikata shari, sai kai tunanin bai dace in yi sharin ba, sai ka bari, sai a ce mala'ika ka rubuta wane ya aikata alheri shi ma. To shi ne Allah yake cewa wa ma zalamnahum, Allah ce ba mu zalunce su ba wallahi. Amma duk wannan damar da ɗan adam ya samu a ce ya shiga wuta, kuma Allah ya rabbal alamin, Allah kar ka samu a wuta. Shi yasa duk mutumin da kaga ya shiga wuta akwai zaɓin sa a ciki, shine ya zaɓi shiga wutar. Manzo Allah sama yake cewa babu a cikin ku wanda zai rayu face ya shiga aljanna sai wanda ya ce baya so. Suka ce ya Rasulullahi, wa zai ce baya son shiga aljanna? Manzo Allah yake cewa duk mutumin da ya mun biyayya zai shiga aljanna, duk mutumin da ya saba min baya so ne, sai a bar shi. Allah yake cewa ma zalamnahu, Allah ce ba mu zalunce su ba wallahi, walakin zalamu anfusahum, sai dai su sun zalunci kansu ne. Allah bai musu komai ba, su ne suka zalunci kansu. Duk wata dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su, babu damar da Allah bai baka ba. Amma kada ka bari duniya ta ruɗe ka, kada ka bari duniya ta ruɗe ka, kada ka bari wanda yake ruɗan mutane a duniya ya ruɗe ka, shine shaiɗan. Kar ka bari duniya ya ruɗe ka. In shaiɗan ya halaka ka ba ruwansa, dariya zai. Shi shaiɗan haka yake, da ya halaka ka shikenan sai ya koma ma dariya. Kamar salin shaiɗan iz qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin.
Kamar misalin shaidan ne zai ce da ɗan adam ka kafirta. Lokacin da ɗan adam ɗin ya kafirta, ya ga ya tabbata ya zama kafiri, sai shaidan ya zo ya kalle shi ya ce inni bari'un minka. Na ce ni ba ruwana da kai ai. Ai inni akhafu Allah rabbal alamin. Shaidan fa shi zai kalle ka ce ni na tsoron Allah ubangijin halittu. Idan ba ku fahimci fassarar ba, lokacin da shaidan ya ziga ka ka saba Allah, zai kalle ka ya ce ba a taɓa wawa a duniya irin ka ba. Ya ce in ban da wawa, Allah Ubangiji ya muku alkawari kyakkyawa, ni kuma in yi nawa alkawarin ku bi ni. Shi Allah ba ya saba alkawari, ni alkawari na na saba. Na saba kuma kai wawa ne. Kuma a waye gari dan adam ya bi shaidan din. Kuma Allah ce alam ahadi ilaikum ya bani adama Allah ta abudu shaitan, ya ku dan adam ni da ku babu yarjejeniya tsakaninmu da na ce da ku kada ku bauta shaidani, domin shi shaidan a gare ku aduwwu mubin, maƙiyi ne kuma mabayyani. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa. Allah ya ce wa ma zalamnahum, Allah tabaraka ya ce ba mu zalunce su ba, walakin zalamu anfusahum, sai dai sun zalunci kansu. Fama agnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi, wa'annan abebaɗe na bautawa kuma bayan Allah, gumakan da suke bautawa, abubuwan da suka riƙa suke bauta musu kuma bayan Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce wala ba su amfana musu da komai ba. Shi yasa ko a nan duniya ka riƙi wani, ka riƙi wani, babu wani amfanin da zai maka a wurin Allah. Duk mutumin da ka riƙa saɓanin Allah ba zai amfana maka ba. Idan mutum ka ce wai za ka riƙa ka bauta, shi ma fa buƙata yake, shi ma Allah ya cece shi. Idan gawa ka ɗauka kana ƙoƙarin wai wannan gawan zai tseratar da kai, shi ma fa gawan ta kansa yake, shi yake buƙatar addu'a ka, ba kai kake buƙatar addu'arsa ba. Wanda za ka riƙe shi ne Allah kawai. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wa'annan aliha abebaɗan da suke bautawa, ubangijanne gumaka da suka riƙe, wa'anda suke bauta musu koma bayan Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ce ba su wadatar musu da komai ba. Lamma ja'a amru rabbik, lokacin da al'amarin Ubangijinka ya zo, lokacin da azaba ta zo wa ɗan adam, gunki ba zai amfanar da kai ba. Lokacin da azaba ta zo maka ko a duniya, wallahi boka ba a iya fitar da kai, shi ma ta kansa yake. Idan bala'i ya zo wa ɗan adam, wa'annan tsubbace-tsubbace da kai a duniya ba ta taimaka maka ba. Idan ka ga dama ka tara duk abin da za ka yi a duniya, lokacin da bala'in ya zo, wallahi ba ka isa kare kanka ba. Wancan mutum bai isa ya kare ka ba. Wanda zai kare ka shine Allah. La malja'a wa la manja illa ilaihi. Shine wanda ba matsera ba mafaka sai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wa ma zadahum, wallahi babu abin da wannan bautawa gumakan ya ƙara musu, ghairami banda tatbib, shine taɓewa, asara, halaka, lalacewa. Shi kenan abin da ta ƙara musu. Da haka daga lokacin da ɗan adam ya riƙi wani wanda ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba, to ya sani wallahi babu abin da wannan zai ƙara masa in ba lalacewa ba. Duk kuma lokacin da kake neman tsira a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ka gane Allah za ka riƙa ba wani ɗan adam ba. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa kadhalika akhdhu rabbika.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه عليم شديد.
Allah ce wa kadhalika akhdhu rabbika, wallahi haka riƙon Ubangijinka yake. Kun ga yadda wa'ancan al'ummomin na baya Allah ya halaka su? Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa kazalika, kamar haka, akhdhu rabbika, haka riƙo na Ubangijinka yake, idza akhadha alqura, idan Allah ya riƙe wata alƙarya, wa hiya zalima, tana mai zalunci. Yanda kaga an yi wa mutanen annabi Hudu, Annabi Ludu, aka yi wa mutanen Annabi Shu'aibu, aka yi wa mutanen Fir'auna, yanda kaga Allah ya yi ya kama su an karya su, haka Allah Tabaraka wa ta'ala ke riƙe kowace irin alƙarya idan alƙarya ta yi zalunci. Inna akhdahu, domin shi riƙo na Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce alimun, wallahi tana da ciwo, tana da raɗaɗi, tana da zogi, kuma zogin Allah ya kira ta shadidin, zogi ne mai tsananin gaske, akwai ciwo a cikinta, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Riƙo na Allah ba irin riƙon mutum ba ne. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala tashi riƙe ɗan adam, wallahi ya masa riƙon da ɗan adam ba wanda ya isa ya kuɓutar da shi. Idan Allah ya riƙe ka, ba mai kuɓutar da kai. Amma a nan duniya duk wanda ya riƙe ka za mu iya ƙwace ka ai. In muna tunanin mulki ne, wata ran sai a ce babu komai, wata ran Allah ya dama ɗanka ne zai zo ya zama shi ne mai mulki.
Ko mutum ya ce da kai bari ya sa ka a gaza, ya ce da kai ka yi haƙuri, wata ran sai ɗanka ya takara a rinka ihu sai wani, shi kenan sai ya zama mai mulkin, sai ya ce baba na fito, shi kenan. To amma ruƙo na Allah, Allah ya ce wallahi inna akhdahu, shi ruƙo na Allah Tabaraka wa ta'ala ce alimun, tana da raɗaɗi kuma shadidin, akwai ciwo a cikinta. Akwai aya a cikin wannan, idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu gobe za mu ɗaura a kanta insha Allah Tabaraka wa ta'ala mana jagoranci. Allah kuma Ubangiji ya sa mu a aljanna, kada ya sa mu a cikin wutarsa. In akwai tambayoyi da za mu ansa yanzu insha Allah za mu.
Cormega and Styles P.
في سبيل الله. They should show more love.
Kira zuwa ga waƙafi. Waƙafi sadaukar da dukiya ce domin amfanin al'umma da addini don samun lada mai gudana daga ranar da aka yi ta har zuwa ƙarshen duniya. Bauta kyakkyawa kuma ingantacciya na yiwuwa ne idan akwai rai, lafiya, ƙoshin lafiya, ilimi, kwanciyar hankali da zaman lafiya. Muslim Youth in Da'awa ƙungiya ce da aka kafa shekaru sama da 10 cikin ikon Allah, kuma tana tafiyar da al'amura na addini tun wannan lokaci da izini da taimakawar Allah. Tana samun gudummawa daga ɗaukacin musulmin Allah wajen yaɗa addini ta hanyar musuluntarwa, ilmantarwa da ba da gudummawa ga mabukata tun daga lokacin da aka assasa ta. Ta fara wani gagarumin aikin da tun daga tushe a matsayin waƙafi aka assasa aikin. Ina gabatar muku da ginin asibiti da muke yi, kuma alhamdulillah da taimakon Allah saura ƙiris mu kammala. Ina masu neman inda za su yi sadaka mai gudana? Ina masu neman wata gudunmawa da za su bayar ga addinin su? Ina masu niyyar yin waƙafi amma suna tunanin ta ina za su fara? Ku fa ga dama da garaɓasa. Niyyar mu ita ce wannan asibiti ta zamto ta ɗauki nauyin kanta ta hanyar kuɗaɗen da za ta samar. Ta hanyar kuɗaɗen da ke shigowa a asibitin bugu da ƙari, za mu taimaka ma waɗanda ba su da ƙarfin kula da lafiyarsu wajen ba su ingantacciyar kiwon lafiya. Za mu gina masallatai, mu taimaka wa gajiyayyu, marayu, mu gina makarantu, mu kuma ɗauki nauyin malamai da masu kira zuwa ga addinin Allah, mu gina rijiyoyi inda ake buƙata da samar da ƙananun ayyukan hannu ga waɗanda suka cancanta. Allah zai saka wa duk wanda ya sa hannu cikin wannan aikin alkhairi. Wannan kaɗan kenan daga cikin manufar waƙafi da za ku sanya hannun jarinku a ciki. Don haka kada mu bari wannan garaɓasa ta wuce mu, kar mu raina abin da za mu bayar. Ba a raina taimako a musulunci. Kar mu manta, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kwaɗaitar da mu cewa mu kare kawunanmu daga wuta ko da ta hanyar ba da sadakar rabin dabino ne. To ina ga wanda ya ba da sadaka mai gudana, lallai kar a bar mu a baya. Kasancewar gini ya yi nisa, abin da ya rage ba zai gagare mu ba, musamman idan kuka sa hannun jarinku a ciki. Yin haka, yin kasuwanci ne da Allah, kuma tabbas wanda ya yi shakka babu zai samu riba a ranar da yake matuƙar buƙatar ta. Domin ba da gudumawarku ga asusu da za ku tura taimakonku. Banki Unity Bank, sunan account Muslim Youth in Da'awa, lambar account 0028478937. Bari maimaita 0028478937. Shiga manhajar bankinka nan take don ka ba shaiɗan kunya, don in ka jinkirta zai matuƙar yi maka illa. Ga wanda suke buƙatar ganin matsayin da aiki ke ciki, suna iya zuwa adireshin asibitin kamar haka: Off Aliyu A. Janyau Street, Rigar Juli, Mararraba, Nasarawa State. Ko ka je ofis ɗinmu da ke Suditan, hawa na uku, SHM Complex da ke kusa da Ministry of Works, dab da ofis ɗin VIO da ke Mabushi a cikin garin Abuja. Don ƙarin bayani kuma a tuntuɓi waɗannan lambobi 08059223386 ko kuma 08035892213 ko kuma 08090991023. Allah ya ba da ikon taimakawa.
They should show more love, more love, more love. Fi sabilillah. They should show more love.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa
Wani ce malam yana da tambaya.
Na.
Ya ce lokacin yana yaro a matsayin shi na saurayi ya sha azumi, ya sha azumi wajen da suke da ignorance, amma bayan azumin sai ya yi nadaman wannan azumin da ya sha kuma ya roƙi Allah ya gafarta masa, amma bai rama wannan azumin ba sai gashi watan Ramadan ya zo. Ya ce menene hukuncinsa kuma me zai yi?
Anya wannan yana yaro ne? Kamar abin ya faru shekarar da ta wuce kenan. An gane? Duk da ka faɗi magana akan ignorance, wala Allah baka san bayan da shari'a take da sauransu ba. Ina fatan Allah Ubangiji ya yafe maka. Kuma kada ka ƙara maimaitawa, ka rinka neman Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta maka, kuma ina fatan Allah zai yafe maka. Na. Na? Ya yi bayani akan ignorance. Ba mu sani ba lokacin ko bai jima da musulunta ba. Don ban sani ba ko lokacin. Okay, to ai sai ku cewa abin nan ne ya balle ta wannan gurin, duk ba ku faɗa min ba. Kamar da nake faɗa shine, abin da mutum ya magana shine akwai rashin sani. Wala Allah ma bai jima da fara azumin ba, bai ma san cewar in aka sha azumi ga abin da yake faruwa ba, bai sani ba. Kawai dai yanzu wala Allah ilimi ya fara zo masa, wannan ba sai ya rama ba, ya bari kawai ya kan ya ɗora a kai. Amma daga lokacin da ya ji wannan wa'azin, idan ya sha azumi sai ya yi 60. Wannan shi ne. Idan kuma Allah Ubangiji ya hore masa dukiya, wancan azumin da ya sha a lokacin, zan ba shi shawara ya ci da miskinai guda 60. Idan Allah ya ba shi kuɗi, sai ya samu mutum 60 waɗanda suke da buƙata, sai ya ba su abinci. Kan nan daga nan ya ɗora ya daina, tunda akwai rashin sani da kuma rashin ilimi. Da yawa akwai al'ummar mu muna kallon muna da ilimin addini ne. Wallahi idan ka fara shiga cikin al'umma za ka samu wasu mutane wallahi duk wayannan ban sani, kana tare da su ban sani. Akwai lokacin da muna program a Aso Radio, muna ɗan ansa 'yan tambayoyi da sauransu. Akwai wanda yake anko ɗin program ɗin, sai yake gaya min magana, sai ya ce malam a rinƙa ya mutane wa'azi. Ya ce wallahi nan gurin za ka gara an yi tambaya, mutum na tambaya da Allah a koya masa waya ake sallah. Saboda rediyon na kaiwa gurare, mutum ya ce da kai ya ake sallah, kuma wallahi bai iya ba. Ina fata an fahimta, kuma ba wai abin nan ba ne, bai iya ba kawai. Wannan mutum babu komai, ya gyara, kada ya ƙara maimaitawa. Na.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam ya ake haɗa sahun sallah wajen haɗa yatsu ƙafafu?
Ana haɗa sahu mana. Ni ban gane wannan tambayar da kake na haɗa sahu ba gaskiya, amma inda ake haɗa sahu
Yana magana wajen haɗa sahu, a haɗa kafaɗa da kafaɗa, yatsun ƙafa.
Ana haɗa diga-digai ne, a haɗa diddige ya haɗu da diddige. Yatsan da kake ta kallo ai tsawonsa daban-daban ne, ku gane. Abin da ake nufi shine ana so sahun ya tafi seti, kan nan diddigen wancan da diddigen wancan su zama sun haɗu. Na kallon wannan shine hadisi na Sahal ibn Sa'ad. Kan nan kafaɗan ma in ta haɗu to in bata haɗu ba shikenan. Ina fata an fahimta. Dan wani nashi kafaɗar dogo ne, wani kuma nashi me gajere ne, wani kuma gashi nan, wani za ka tar da shi yana da wani irin faɗi. Da haka mutane gaba ɗaya halittar su ne daban ne, amma dai ana so ya tabbatar an tafi seti kuma diddigen gabaki ɗaya ya liƙe da na juna. Wannan shine yadda ake haɗa sahu, wallahu a'lam. Kan nan kuma a lokacin da ake sahun nan ku gane kowace yatsun mutum kuma yana kallon alƙibla, ba a san tsayuwar agwagwa. An gane? Amma dai kowa kuma da irin yadda zai iya tsayawa ɗin. Akwai kuma wanda in bai tsayuwar agwagwa ma ba zai iya tsaya ba. Kun gane tsayuwar agwagwa? Kaga kafa ɗaya nan, kafa ɗaya nan. A'a, ba a so. An fi so mutum ya miƙe mai kafafun. Da haka in ka miƙe kafafun, ɗan uwanka shi ma ya miƙe mai kafafu, aka kuma haɗe mai daga daga, sai ka gansu ka annahum bunyanun mai marsus, sai ka ga abin ya tafi seti sosai. To amma kuma akwai wanda duk yanda kai ya miƙe kafa kuma ba zai iya ba saboda yanayin halittarsa. Shi kuma sai ya sallah bi hasbi yanda zai iya yi, kada ya kuntata kansa. Na'am.
Alhamdulillah. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam yana cikin sallah ne sai rafkanuwa ya kama shi ya dinga wasu wasi, raka'a huɗu yayi ko raka'a uku yayi.
Ya ce shin me ya kamata ya yi?
Zai yi bina'i alal yaqini. Idan rafkunuwa kama shi yana ta tunanin raka'a uku ya ko huɗu, to zai kaddara ya raka'a uku ne, sai ya ƙara raka'a ɗaya ta zama raka'a nawa? Huɗu, wanda zai iya yiwuwa huɗu ce ko biyar. Bayan ya sallama sai sujada ba'adiyya, shi ke da sallarsa ta yi. Na'am.
Ta wannan babban magana. Ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ce malam, tambaya ita ce, menene hukuncin wanda ya yi kwanciyar aure da matar ɗan uwansa?
Ya me?
Kwanciyar aure da matar ɗan uwansa.
A'a, ku tambaye, ku ƙara tambayar nan, ban fahimce ta ba, ƙara karanta in ji.
Malam, menene hukuncin wanda ya yi zina da matar ɗan uwansa?
A to ba shi kenan ba, ya za ka zo ka ce kwanciyar aure?
To a yanda ya rubuta ne.
A to tsakanin da Allah ba gare ya canza ba dai, tsakani da Allah wannan tambaya haka, ka yi kwanciyar aure da matar wanda da ya zina da matar wa?
Ɗan uwansa.
Dan uwansa. Ka ina ma na shari'ar addini. Eh, in yana da aure sai a jefe shi, a haƙa rami a sa shi, a sa duwatsu a jefe shi. Ita ma in tana da aure sai a jefe ta. Shine shari'ar, shine hukunci. Idan kuma bai da aure a masa bulala a guda 100, a zane shi. Ba wai abin nan ba ne, ba wani magana wai a dinga ɗan ɗaga ɗan kafaɗa, a zane shi za a yi sosai. Kamar wace wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun fi dinillahi, za a zane shi, a sami irin dogara wannan, ka san sun iya bulala, ya zane shi. A gane kuma da kunya matar ɗan uwanka. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani zunubi ne yafi kowane zunubi girma, sai ce shine ka sanya wa Allah kishiya batun Allah ne ya halicce ka. Sai aka ce sai wanne? Sai ce shine ka kashe ɗanka don kana tsoron kada ya ci abinci tare da kai. Sai aka ce sai me? Sai ce an tazni bi halilati jarik, shine ka yi zina da ko mata ko ƴar maƙocinka. To amma wannan ɗan uwanka, malamai abin ba daɗi, gaskiya bai kyauta ba ko ɗaya, kuma akwai ƙazanta a cikin abin. Idan kuma ba a kama shi ba to ya tuba zuwa ga Allah, ya tuba, a gaya masa ya tuba, ya nemi Allah ya yafe masa, an gane, kuma ya bar garin kada ya ƙara ganinta. Ya bar garin, ya hijira, ya bar garin, ya koma wani garin can ya abin nan, a ce har duniya ta ƙare kada ma ya ƙara ganinta. Saboda ya kamata a ce akwai mai kunya, a ce ka kalle ta ka ce yau kaza, shi kan shi kanin ka dan uwanka ka kalle shi kaga ka sadu da matarsa. Malamai da kunya, Allah ya sauke.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, menene ya kamata abu na farko mutum ya yi daga lokacin da ya yi sabon aure?
Idan mutum ya yi sabon aure, na farko ana so ya ɗauki hannunsa ya ɗaura akan goshinta, ya ce Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. Na farko kenan. Na biyu, ana so farko abin da zaka shayar da ita ya zama nono ne. A samu nono mai kyau, ba nonon mutanen Abuja ba. Nono, nono, ka je ka ci a nema maka nono fiyo nono, ka fara bata ya zama shine farko abin da na shanu. Eh, nonon shanu ka bata mai kyau, ka ce ta sha, ya ta sha. Kuma kafin komai sai na?
Madaran ko madara ko nono?
Shine nono ai. Nonon shanu na ce, ba nonon Abuja ba na ce, na shanu.
Madara ba.
Ba irin wannan ba da ake zuwa haɗa maka, ba cowbell ba, ba shi ba. Nono, nonon shanu mai kyau, sai a samu a tatso, sai ka bata ta sha ka sha. Ku yi addu'a, kan nan ku yi sallah raka'a biyu, ku roƙi Allah ya taimaka muku a auren kada a baku da wayanku. Shikenan kuma sauran sai ka ci gaba da haƙuri. Don har yanzu sunanta mace, ba za ta fita a matsayinta na mace ba. Kar ka ɗauka wai don kayi wannan shikenan sai ka ganta kamar mala'ika. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. A'a, har yanzu sunanta mace, za ta ci gaba da gasa ka, ka zo mu ci da kai ka yi haƙuri, haka za a ci gaba da rayuwa. Amma sai Allah ya baka ƙarfi na wannan juriyar me haƙurin, sai ka fahimci cewar ga yanda ake zama. Allah mana jagoranci.
Amin. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, menene hukuncin mace da take sahur sai jini ya yanko mata, za ta rama wannan sallar asuba'in ne na wannan ranar ko yaya?
An ce fa tana sahur. Idan tana sahur ai ba ma shiga lokacin sallar me?
Asuba ba.
Asubahi ba. Da haka da an ce an shiga lokacin sallar asuba ne, Sai kuma jini ya yanko mata, to sai a duba lokacin da alsubahin ta shiga ya kai gwargwadon da za ta iya raka'a ɗaya kafin wannan jinin ya shigo. Idan bai kai gwargwado ba, babu ramuwa a kanta. In ya kai daidai wannan gwargwadon, to za ta rama wannan sallah asubahi bayan ta riga ta yi me, ta yi tsarki. Ina fata an fahimta. Amma idan dai sahur ne take yi, tana sahur sai jini yanke, ai babu komai a kanta, azumin ta na nan, abin nan ba ta da azumi, za ta ci gaba da rayuwarta. Allah mana jagoranci.
Amin. Wanda ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce shine ya yi kwana 3 duk sanda ya alwala zai zo masallaci, yakan haɗuwa da wayanda ba musulmai ba a hanya, suna musabaha da shi har ya zo masallaci. Ya ce shin ya hukuncin alwalan shi yake?
Alwalarka tana nan in dai ba da mace ka gaisa ba. Idan mace ce ka buga kuka buga da ita, ka Allah haɗa ka da wannan ka ganta a ko kuka maka, to sai ka sake alwala. Amma in dai namiji ne dan uwanka kuma ba musulmi ba ne, babu laifi. Alwalarka tana nan, ba abin da ya same ta.
Ya ce assalamu alaikum. Ya ce malam Allah ya ƙara wa malam albarka, Allah ya baka abin da kake so. Ya ce don Allah malam addu'a nake so a yi ma mahaifina, Allah ya bashi duk abin da yake nema.
To Allah Ubangiji ya ba mahaifinka abin da yake shine alheri gare shi. Allah ya masa buɗi kuma mai kyau. Allah Ubangiji kuma ya faranta masa ransa. Allah kuma Ubangiji kada ya bakanta muku rai akan mahaifinka.
Wani yana tambaya ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam da Allah nau'o'in wuta guda nawa ne? Nau'o'i na wuta
Suna da yawa.
da sunayensu.
Suna da yawa. Ƙofofinta ma ga ta laha sab'atu abwabin fi kulli babin minhum juz'un mi maqsum. Malamai suka ce akwai nau'in wuta, akwai lazza, akwai hawuya, akwai wa'annan da duk gasu nan dai. Kai dai kada ka yi ƙoƙari ka shiga wuta kawai. Da haka wa'annan nau'in wutan ba shine abin da yake matuƙar muhimmanci ba. Suka ce a cikin ta ma akwai gayya, akwai jahannama, akwai lazza, akwai hawa. Gashi nan dai duk wa'annan suna. Wasu suka ce kuma duk sunan wutan ne. Ba wai ana nufin wannan daban ba ne wannan daban ba ne. Sai dai kuma kowane ɗan adam da irin azabar da Allah zai masa. Da haka muna bayani akan nau'in wuta shine nau'in yawan mutane da za su shiga wutar jahannama. Don kowane za a masa azaba daidai gwargwadon me zunubin da ya aikata. Kai dai kar ka shiga wuta, Allah kada ya shigar da mu wuta.
Amin. Wani yana neman ya ce da Allah malam a dan yi ma mutane jan hankali ma mutane lokacin da liman ya ce a daidaita sahu ko a tada kabbara, za ga wayansu kafofinsu suna kallon yamma, wai suna kallon kudu, wayansu ba su su haɗa diga-digansu. Ce da Allah ja hankali akan wannan.
Ina jin na ansa ta don na faɗi yadda ake haɗa mai sahu, ina ganin ba sai mun maimaita wannan ba.
So wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam da Allah ina son ƙarin bayani akan liƙa hoto a gida.
Hoto baya halarta sai dai idan akan larura ne kawai. Da haka idan laruri ne za ka sa hoto sai ka sa, idan ba larura ba ne da Allah ku haƙura da hoto. Domin duk da akwai saɓani kan wani irin hoto ake magana, wannan hoton ko wancan hoton, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kushe sura, kuma ya ce mala'iku rahama ba sa zuwa gidan da yake akwai kare ko akwai sura. Kuma hadisin Abdullahi bin Abbas ya nuna duk mutumin da zai zana hoto za a ce ran tashin kiyama sai ya busa masa rai. Yace idan ba makawa sai ka sa hoto fa ma la ruha lahu, sai ka zana abin da yake bai da ruhi kamar hoton gida ko kuma hoton bishiyoyi ko kuma irin vegetation ko sauransu wanda za ka yi sha'awarsa sai ka yi. To amma duk wani hoto in dai ba a kan larura ba, kamar passport wanda za ka ɗauka ko kuma wani abubuwa, to gaskiya abin babil aula a batta kawai. Domin duk abin da za a ce mala'iku rahama ba za su zo gidanka ba, to ina kallon ka yi ƙoƙari ka guje masa. Allah mana jagoranci.
Amin. Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ya ce malam ina mutum na iya sa surorin Kur'ani da ake yi na frame?
Na me?
Frame na surorin Kur'ani.
Babu laifi, shi ma yana da kyau ka sa surar Qur'ani na frame a gidanka. Kaga duk da ka kalla zaka tuna wata aya ta Allah za ta binne. Dan su ma salaf na da suna yi, sai ga mutum ya zo bango sai ya rubuta wani ayar Qur'ani, wani da ya shigo ita yake fara karantawa, sai ya tuna masa wani abu na Ubangiji, ya fahimci ina ne ya laifi, ya kuma ƙara ƙaimi a addininsa. Wannan babu laifi, amma kuma kada ya kasance kuma ko ina a bangon da an rubuta ayar Qur'ani ta inda za a iya zuwa kuma a yi me a lalata su. Amma ka yi shi kamar a frame ɗin ka aje, duk ran da ka zo sai ka karanta sai ka ji hankalinka ya kwanta. Wannan ba laifi ba ne insha Allah.
Na wani ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ki malam shine yake bacci Yana cikin azumi sai ya yi bacci rana, cikin baccin sai mafarki, bayan ya tashi sai ya ga mani a jikinsa, ya ce shin ya azuminsa yake?
Azumin ka na nan, ba abin da ya faru da azumin ka, yana nan lafiya salau, sai dai ka je kai aure. Kawai in kai aure insha Allah wannan ba za ka ƙara yi ba. Shikenan.
Wannan menene fa'idan karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a?
Wannan ka riƙe ta sai mu karanta ta gobe. Lokaci yayi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.